Da imani da ranar lahira. Akwai rana da za ta zo, za a taso a tara mutane domin a yi bincike, a yi hisabi. To yadda da wannan ranar, kaga shi ma imani ne. Yasa aka tattara maka su guda shida, aka ce wannan su ne rukunai na imani. In ka yarda da abun nan guda shida, to ka haɗa rukunai na imani, ka haɗa ayyuka na zuciya. Wa yadkhulu fihi, malam yana daga cikin ayyuka na zuciya almas'alatu fil qabri, yadda da tambaya a cikin kabari. Ana tambayar mutum a kabari idan ya mutu, an sa shi a kabari. Duk mumini ya yarda da wannan, kuma yana da cikin sharuɗai ko shika-shikai na imani. A yau sai ka samu musulmi yana cewa bai yarda da azaban kabari ba, bai yarda da tambayan kabari ba, kamar yin Kala Kato ko haka suke faɗa. Ai ba su yarda ba, ba su taɓa ganin wani mutum a kabari an ce masa gashi ba, Ƙur'ani bai faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Su ko ba su yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su yarda in dai annabi ne faɗa, ba za su yarda ba. Wai kuma musulmai ne fa, duk abin da annabi ya faɗa ba za su yarda ba, za su yi aiki da shi ba. Amma su abin da Allah ya faɗa kawai su shine gaskiya a gurinsu, amma duk abin da annabi ya faɗa ba gaskiya ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah sallama yana zaune, ya ce zamani yana nan zuwa inda mutum zai zauna ya samu kujera ya harɗe, ya ce ya yarda da abin da Allah ya faɗa, amma bai yarda da abin da manzo Allah ya faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bakin nawa bai taɓa faɗin ƙarya ba. In Allah bai ce in gaya muku, wallahi ba zan gaya muku ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri ya manzo Allah, mu mun yarda, mun yarda abin da ka faɗa daga Allah ne. Su ma Allah shirye su, Allah shirye su. Abin akwai nauyi, mutum ya ce shi abin da Allah ya faɗa kawai shi yarda da shi, amma bai yarda da abin da manzo Allah ya faɗa ba. Allah shirye da mu. Kuma irin waɗannan mutane za ka samu ba su ma san larabci ba, balantana su fahimci alƙur'ani. To san haka ba. Na taɓa ku labari a Kano mun je wa'azi. Wannan malamin namu da aka ba mu shugaban alhazai yanzu, Professor Akisan, da shi muka je gurin wa'azin. Ni na buɗe taron wa'azin, za a yi muƙabala da su in Kala Kato ɗin. Shi malam zai zo yi karatu da su. Kun gani? Akan ayan nan kiramin barara, suka ce bi aidi safara, aka ce kuka ce Qur'ani mala'iku ne suka sauko da shi gaba ɗaya. Sai bi aidi, malam ce bi aidi safara, me ake nufi da bi aidi safara? Sai su bi aidi safara, ai mala'iku ne suka kawo Qur'ani. Sai ce to mu ci gaba. Kiramun barara fa. Sai ce kiramun barara? Malam Muhammadu, kiramun barara. Wai shi da ake muƙabala da shi bai san fasaran kiramun barara ba. Sai dubi wani kusa da shi, abokin tafiyarsa, ya ce Malam Muhammadu, kiramun barara ba nan abin yake ba. Shi kuma Malam Muhammadu sai ɗauka Hausa aka masa kiramun barara, sai tashi zai fita. Wallahi wallahi wannan kuka fara ba zan yi ba, da ni aka yi wannan kuma gaba na aka yi. Zai fita sau aka ce na za ka je? Ce malam kashin kira barara. Wai yanzu wa'annan su ne za su ce ba za su dar magana manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan abu zahiri ya faru, zahiri ya faru. Saboda haka ina za ka fahimci alkur'ani ba larabci, eh? Kuma ka ce a barka da shi, kar manzon Allah ya sa baki. Shi da ban aiko shi ba ya kawo, to shi kenan na gama nasa aikin.
Ba sai ya yi bayani ba. Yanzu ko makaranta ce, a ce malami ya ce ku so littattafai, ku so littafi kaza, ku so littafi kaza, sai ka so ka zo ka ajiye. Malami zai tsaya a gaba zai muku karatu, sai ka ce a malam ai ka gama, ba littafi ka ce mu so ba, ai kai mun sallame ka. Akwai hankali a nan? Ba hankali a nan. Saboda haka ba su yadda da azaban kabari ba ko tambayar kabari. Wal ba'athu, da kuma tashi, mutum ya mutu a tashe shi. Wan nushur, da tashi a tafi wajen hisabi, ba su yadda da wannan ba. Wal hisabu, da shi kansa hisabin, bincike da ake ranar lahira, ba su yadda da shi ba. Wal mizan, da awo na sikeli da ake yi a ranar lahira. Wasirat, da kadarkun tsallake jahannama, sirati. Wato wannan ma ina nufin suna daga cikin amalul qalb, yadda da cewa akwai su. Ka yadda akwai mutuwa, akwai tashi. Ka yadda akwai hisabi. Ka yadda akwai mizani, sikeli na awo, sikeli na awo. Wa nada'u mawazin al-qist, Allah zai aje mizani ran tashin alkiyama. Saboda haka za a auna mutane ayyukansu. Ka yadda da wannan, aiki ne na imani. Wasirat, da sirati da ake tsallake jahannama, Allah ya sa mu tsallake. Wannan ma aiki ne na imani na zuciya. Wal jannatu, yadda da cewa akwai aljanna. Wan naru, da wuta, su ma aiki ne na imani. Kana aiki don neman aljanna saboda ka ji an faɗa, an faɗi siffofinta da komi nata a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana fatan ka samu aljanna, kana aiki domin samun aljanna. Wan naru, an faɗi wuta da haɗarinta. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Kana jin irin azabar da ke jahannama ana ta faɗa, to sai kana da tsoro, ka yadda cewa lallai tabbas akwai wannan wuta ta jahannama, tabbas akwai ta, kana tsoron kuma kar ka shiga. Wannan ma aiki ne na imani. Saboda haka wa mahabbatullahi, da son Allah. Idan ka ce kana son Allah, ai kaga a zuci ne, ai a zuci ne. Soyayya tana zuciya kafin gangan jiki ya nuna. Idan zuciya ta ɗauka, sannan gangan jiki sai ya nuna. Isa malamai suka ce imani itikadi ne a cikin zuciya da faɗa akan harshe da kuma aiki a gangan jiki. In ka haɗa guda ukun nan, shine cikakken imani. Ka yarda da abu a cikin zuciyarka, harshenka kuma ya faɗa, kuma aikinka kuma ya nuna.